To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattauna akan muhimman al'amura da ya shafi dimokuraɗiyyar ƙasarmu Najeriya har ma da nahiyar Afirka da kuma sauran batutuwa da ya shafi al'umma da mai ta kanta a ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin na Rigar 'Yancin mun samu wato bakuncin Honorable Faruk Abubakar Soja ne, wanda jigo ne a jam'iyyar APC. Kuma maudu'in namu na yau za mu tattauna ne musamman a game da irin yunkurin da majalisar ƙasa take yi domin tabbatar da ganin cewa an yi gyara ga dokar zaɓe, don ganin an fara gudanar da zaɓuɓɓukan Najeriya wato tun ya rage wato watanni 6 kamun wa'adin gwamnati ya ƙare. Wanda idan hakan ta tabbata, ana sa ran zaɓen Najeriya na 2027 za a yi shi ne tun a watan Nuwamba na shekara ta 2026. Wanda yawa wasu 'yan Najeriya suna ta faman bayyana albarkacin bakinsu a game da wannan al'amari. Wasu na ganin cewa yin hakan kusan shi zai haifar da ɗa mai ido ga ita kanta demokuraɗiyyar. Wasu kuma suna ganin canza tsarin da ake kai a yanzu wani al'amari ne da ake neman kawo rudani ga tsarin zaɓuɓɓuka a Najeriya, musamman ma kamar yadda aka saba yi a watan Fabrairu da kuma watan Maris na duk shekarar da ake wato miƙa mulki. To a yau dai za mu duba wannan batu har ma da sauran batutuwa da dama wanda ya shafi kan batun shirye-shiryen zaɓen ma kansa da kuma yanayin da sha'anin harkar tsaro yake a ƙasa da kuma sauran jihohi, musamman ma arewacin Najeriya, musamman irin jihohin da suka fi fuskanta irin wannan matsaloli a yanzu, da kuma yanayin yadda wato a dukkanin masu ruwa da tsaki suke tafiya da shirye-shiryen su da kuma al'amuran su ne da kullum don tafiyar da tsarin gwamnati da kuma yin ayyuka na ci gaban ƙasa. To Honorable Faruk Soja, barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri na Rigar 'Yanci.
Barka, Haji Aminu.
To kasance yau kusan za mu duba batutuwa ne da dama waɗanda ya shafi sha'anin harkar zaɓen, tunda muna magana ne akan yanayin yadda ake son yi wa a yi kwaskwarima a dokar zaɓe don a rage lokacin da ake gudanar da zaɓe. Da farko kamun mu je abin da zaka ce, bari mu je domin jin ta bakin 'yan Najeriya a game da nasu nazarin da kuma yadda suke kallon irin shirye-shiryen zaɓen da kuma batun wannan doka da ake so a ga an yi mata gyara a dokar zaɓe, shin me za su ce? To barkanmu da dawowa. To Faruk Soja, kusan da yawa 'yan Najeriya suna ci gaba da bayyana albarkacin bakinsu a game da yanayin tsarin ko kuma ce shirye-shiryen zaɓe da kuma batun ita kanta wannan majalisa yunƙuri ta ɗauko. Na san cewa a matsayinka kai ma jigo a cikin harkar siyasa, kuma ita wannan jam'iyya taku ta APC, duk da cewa wannan doka ba wai jam'iyya ce ba, abu ne wanda su majalisar ƙasa wanda suke da hurumin yin dokoki suke wannan yunƙuri. Da farko nan za mu so mu ji ta bakinka, kai a naka tunanin da kuma naka nazarin, da me ka kallaci wannan doka da ake so a yi gyara a dokar zaɓe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haji Aminu, ka san ita Najeriya in ka tsaka dibe ta da kanta, tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya ba mai girma shugaban ƙasa, wato President Bola Ahmed Tinubu, shugabancin ƙasar Najeriya, tun daga wannan lokacin rana ta farko har zuwa yau sauye-sauyen abubuwa na ake yi. Dama ita ƙasa irin Najeriya dole sai an sassauya abubuwa kamin abubuwa su saisaita. A tsakanin da Allah ni ban ga illa kuma ban ga wani abin cece kuce ba, saboda 'yan majalisa sun ce suna ba da shawara maimakon a bari a kai sai an kai a 2027 a yi zaɓe, a yi shi Nuwamba 2026, domin akwai lokacin da ya kamata a yi shari'u, watannin shari'u da komai an ƙare, ko da aka shiga sabon shekara kowa ya riga ya san bisa kujera ta yake. To wannan ai ba illa ba ne. Abinda a babban nasara game da yin wannan abu shi za a dibi, ba abinda an naƙasu ba. Yanzu zan baka misali. Yanzu ɗan majalisa ne na tarayya, misali ka fara da ɗan majalisa kamin ka ga sanata. Ina ɗan majalisa, na yi fafutukar campaign, na kashe kuɗi, na wahala, na ci zaɓe.
Har na zo na shiga majalisa, na yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, an shiga shari'a, an anshe min kujera. Kaga Haji Aminu, ai zan ji ciwo sosai, kuma wani daga nan ma zai ji siyasa mata ta ni. Amma idan an kai wanga, kai ka san kamin ma a kai haka fara zama haka an sa albashinka, in kai na kai na, in ba kai na ba, in ba kai na ba kai na ba, to ba wannan bai da illa. Abin da ɗaya an matsala yin wanga abu, a tsaya a tabbatar da yin adalci ga wannan, saboda a duk ƙasar da kaga ta ci gaba, Haji Aminu, to zaka iske adalci ya yawa ga wannan ƙasa. Me ne adalci siyasance? Yanzu aka tambaye ka, abin da aka ce ma adalci a siyasa shine yau kowa ya san Haji Aminu program ɗin da yake yi, kowa ya san bakin gwargwado, yau kowa ya ma ya gani, in ma ba gani ba za ka ji mamaki. To sai ka zo program, sai ka iske an ɗauko wani anton aza wanda shi bai taɓa yin wannan program ba. Ka gane magana ko? To ita siyasa tana tahiya da lokaci kuma da zamani. Ba ɗaya ka ce kana ba da kuɗi a ce wai ai ya ba da kuɗi kaza, a'a, hanya da kyau a dibi ƙwarewa, gogewa, sannan a sa hankuri. Don duk abin da za a yi na siyasa, in dai babu hankuri, to ba a cika cimma nasara gare ta ba. Yanzu in baka misali, zaka iske mutum ne ya yi shekara ɗaya, ya yi shekara 2, ya yi shekara 3 yana fafutuka ta siyasa. Kamar yanzu mu kama da wacce ƙasa ta ake zaɓe, Kamaru. Yanzu shugaban adawa na Kamaru yau gashi nan ana batun ma a ce shi ci zaɓe, saboda mutane sun gaji da wancan da a sama. To kaga rashin adalci ne, saboda kai wa'adi na ɗaya, kaya na biyu, kaya na uku, kuma ka ce still kaina. Ai ana son komai aka yi, ana son a samu sabon canji. To in an ka sassauya abubuwa, aka samu sabon sauyi, to ina mai tabbata ma nan da shekara 40 masu tahowa, wa'annan da ka cece kusan cewa ba su ji daɗin wanga abu, su za su to su ce wannan abu ya tabbata. Ina mai tabbata ma kuma ƙasar Najeriya tana son wanga abu a yi shi, ba wai yanzu ba, ya ce ma tun ba yau ba an yi wanga abu.
To amma Faruk, idan muka kallaci yanayin da ake tafiyar da tsarin shari'a a zaɓuɓɓukan Najeriya, duk da cewa kamar yadda ka faɗa ɗin, mun riga mun san cewa ana so a gama abin nan da wuri domin kada wanda aka zaɓa bayan ya ɗan fara jin daɗin mulkin a zo a ce an cire shi, duk wannan. Idan muka duba, ko da misali idan an je kotu bayan an riga an yi zaɓuɓɓuka, an bayyana waɗanda suka ci zaɓe, akan fara shari'a wani lokacin tun kamun a yi rantsuwa. Akan kafa wannan kotuna na masu sauraron wato a laifukan zaɓuɓɓuka wanda ke da kana har a zuwa kotuna na gaba. Kuma idan an je kotun farko, ba a nan ne da an yanke hukunci an gama ba. Misali, mun san cewa idan muka ɗauki irin 'yan majalisar jiha da kuma na tarayya, su ana farawa ne tun daga kotun sauraron ƙorafin zaɓe ta farko wadda ake kira da suna wato tribunal kenan. Daga nan duk wani hukunci da aka yanke, idan ɗaya daga cikin waɗanda aka yanke hukuncin ma bai gamsu ba, yana da hurumi zai iya ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal, wato kotun ɗaukaka ƙara. Daga nan shi ne abin da ta yanke na ake tsayawa. Amma kamar na gwamna da na shugaban ƙasa ma har sai ya kai ga zuwa kotun koli. Saboda haka idan an ce za a rage wannan watanni 6 don dai a kammala shari'a, ta yaya kake ganin cewa yanayin tsarin shari'ar Najeriya har za a iya kammala wannan shari'ar a cikin watanni 6?
Na ji daɗin wannan tambaya taka. Ai tun da kaga doka ta aka yi sabuwa, kuma su majalisa su suka yi doka, to su za su sake dawowa su sake fasali, domin wannan constitution na ƙasa shina wurin su, kuma su suna iya hidda sake sabon doka fannin shari'a. Maimakon a ja shari'a a ce za a yi ta har zuwa wani lokaci, to za a rage ta saboda ta yi talin daidai da lokacin da an kai. Ai ba wani abin tashi hankali ba ne. Kamar da na faɗa ma kenan, abubuwa ana bin su ne daki bisa daki. Ka gane ko? Duk abin da za a ce a sa gaggawa ko hanzari ko mito, wannan abu ba yi na ba. Amma in an kai haƙuri aka zauna yadda aka yi doka, in ta tabbata cewa za a yadda za a yi zaɓen before za a yi November 2026 before 2027, domin a gane wani sharuto, za a sake kuma fasali, za a kuma fannin shari'a domin a jawo shari'u su taho kusa-kusa yadda za a yi ƙoƙari a yi niyya a yanke su, saɓanin yadda aka sa lokaci. Don kaga lokacin da aka sa yanzu suna ganin cewa ba wani abu na ba, lokaci na kowane lokaci ana aikai. Amma in an san ga wani wa'adi da akwai wani target da aka so, to za a iya jawo shari'un su zo su yi daidai da abin da aka so a basuwa. Kuma su 'yan Najeriya, abin da nake so in ƙara jan hankali 'yan Najeriya a nan shine, wato Haji Aminu, ba wai a yi sauri a yi zaɓe. Yanzu kaga wani shi gane kai, sai ka iske wani yanzu ya to ya ce wallahi wallahi zaɓen ga da za a yi gobe gobe sai mun kada wani. Ba sai zaɓe zai tuwa ba. Zaɓe ka roƙi Allah, Allah ya sa ina da rai ina da lafiya, kuma Allah ya kai ni wannan lokacin da za a zaɓen. Saboda ita shi zaɓe kamar mata aure ce. Yanzu da ni da kai ba mu tabbacin kila ba mu san abin da Allah ya tsaga muna ba, ba mu tabbacin cewa kila da matan muna kai gobe tare da su. Ba haramun na ba mun sake su, saki halak ne, amma kuma Allah bai so ne. Ka gane ko? To haka ita siyasa ma, yau kana nan, gobe sai ka ji ka koma nan. Ka gane magana ko? To gaggawa gaggawa ake shedanta, ka ai gaggawa. Shi na da kyau in an kawo abu na ci gaba, abin da ya kamata a 'yan Najeriya su yi korafi a kai, Shin wannan abu da dokar da majalisa son ta yi, shin idan an ka yi ta, wani alfanu za ta kawo ma ƙasar Najeriya, kuma wani cikas za ta kawo ma ƙasar Najeriya? Abu biyu kenan. In an ka dibi alfanun sai yawa, to sai a goyi baya ko ya ba da support a zo a yi haka nan. In aka ga alfanun a cikas zai yawa, sai a koma kuma a sake iske su cikin ruwan sanyi a yi magana, to a koma can abin da aka yi inda an ka yi. To amma in an ka ce wai a'a, za a fara faɗa, za a fara buge-buge, ko mun ci ban mai ƙuri'a ko ka shirme na. Saboda in baka yanka ƙuri'a ba, baka san 'yancin kanka ba. Dole ka yanka ƙuri'a, kowa haka so ku, saboda da ƙuri'a kana haka iya zaɓen ma kanka abin da kake so. Saboda yanzu an waye, Haji Umar, duk zaka iske mutane na ta kuwa, suna ta kaza, suna ta kaza, ko abin ba su da katin zaɓe kai ba su da. To katin zaɓe muhimmancin ta ga ɗan ƙasar Najeriya ta yi mai a ce mai da wasu manyan kuɗi gida. Saboda ita wannan katin zaɓe ita ta za ka yi amfani ka zaɓi abin da ranka ke so. To in baka da ita ka zan ɗan abin ga ɗan banga kenan, ɗan kuwa kenan. So muna ƙara kira ga 'yan Najeriya cewa duk abin da suka ga za a yi, kuma muna ƙara ba su a ƙarfin gwiwa cewa su goyi bayan wannan doka, domin muna tabbacin cewa wannan doka ba za ta kai Najeriya ga abin nan ba, ga faɗawa cikin da na sani ba. Wannan dokar za a yi, in Allah za ta kai Najeriya ga abin nan tudun na tsira, ina mai tabbata ma haka nan.
To misali, idan muka ɗauki halin da ake ciki a yanzu, kusan idan muka kalli ta wani ɓangare za mu ga cewa kamar dukkan tun daga jam'iyyu zuwa su kansu 'yan siyasan da ita kanta gwamnati, kusan ma ta wani ɓangare kamar ta dakatar da abin take ba 100% ba. Ko da ana yin ayyuka na raya ƙasa, za a ga cewa yanzu an riga an rage, an ja da baya, ba wai tarayya kaɗai ba, har ma kusan jihohi, halin da ake ciki kenan. Kuma wannan bai rasa nasaba da inda hankalin su masu makaraban, wato makaraban gwamnati da masu riƙe daga mukaman siyasa ya fara kallon siyasar 2027. Waɗanda suke kan kujera suna fara tunanin yaya za a yi su dawo kan kujerarsu, masu sha'awar sake nema kenan. Waɗanda kuma ba su da wannan suna tunanin su kuma me da menene ya kamata su ga cewa sun gama tarawa kan wani lokaci ne. Sannan kuma wanne irin tsari za su bullo a siyasa. Sannan kuma ita kanta hukumar zaɓe kullum dama cikin shiri take, a ko da ya nuna take ga matakin take, ga matakin da ta kai. Saboda haka ya ka kallaci batun sha'anin harkar shirye-shiryen zaɓen kanta a ɓangaren masu ruwa da tsaki kan zaɓen da kuma ku kanku 'yan siyasa?
Eh, to na ɗaya, in ka tsaka dibi fannin zaɓe ake za shi zama har doka. A fannin zaɓe, ina ga in ban yi ƙarya ba, da bakin lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba da umarni, ta ba da dama kowa ya koma ya sabunta ƙuri'a te, ko kuma wanda ya rasu, ko kuma ya son canzawa ya koma nan, tun daga lokacin nan zuwa yau, Hajji Aminu, ina ganin an samu ƙuri'a fiye da miliyan 7 da wani abu a kurzin Najeriya.
Wanda da aka yi akan da kenan.
Wanda an kai kenan. To kaga abin ta nuna ma kenan, lalle 'yan Najeriya sun kagu, sun ƙosa domin su mallake katukan zaɓukansu, kuma waɗanda suke da wuraren nesa kuma sun zo sun kagu su ma su dawo kusa, domin suna son su zo su gwada ma abin nan sauran ƙasashen duniya cewa su 'yan Najeriya ne, ba 'yan ta'adda ba ne, 'yan Najeriya ne, ba wasu mahaukata ba ne, 'yan Najeriya ne masu 'yancin kansu. To suna son su tsaya su samu katin zaɓe domin su yi zaɓe. Sannan ai inda aka yi to a da sai ka ga an tashi zaɓe, hukumar zaɓe ma ka kira katuka sun yawa su nan zube a ta kira. Amma yanzu kowa ya kagu, kowa ya kosa, kowa ya damu, yanzu kowa ya mallaki katin zaɓe ne. Yau wani in ya waye gari bai da katin zaɓe, in an ce mai yanzu katin zaɓe zai iya biyan naira miliyan 1, na tabbata akwai wanda zai iya biyan ta an shita, saboda tana da unhwani gare. Amma inda an kajo da an yi ta hodi, an yi ta hodi, mutane ba su ansa. Yanzu ko ya nake ni yanzu in ka tsaya ka diban, zaka iske abu uku nake yawo da su cikin wallet ita, ATM ɗina sai katin zaɓe, da su nake yawo.
Wato kare ko ina kai kare ka shirya, ko
aka ce ai zaɓe, ko an ce ai zaɓe, ni shi nake zan zaɓe, zan zaɓe ra'ayina, kuma babu wanda isa hana in ra'ayina. So ai siyasa ba wai hana ma kai ra'ayinka ba ne, a'a, babban abin da an muhimmanci a Haji Aminu shine a'a, ka mallaki katin zaɓe. Saboda ina faɗa ma za ka sai gungu gungu an zo an taru gidan ɗan siyasa ana ta kuwa sai ka yi, sai ka yi kaza, wallahi cikin su in mutum 100 na, mutum 40 ɗaya da katin zaɓe, 60 na duk ƙarya ta. So kaga wannan shirme na. Idan kuna son siyasa da gaskiya, ni ina ma ƙara kira ga 'yan siyasa, ina ba su shawara, in an ka to wajen ku da kuwa an ta kuwa, ka ce musu kai kuwa ta kawo katin zaɓe ne, don ka tabbata suna da katin zaɓe. Amma sau da yawa haka ɗauka abu ma ka ba mutum wanda bai ma da unhwani gare ka, ka gane ko? Kuma yana da kyau ka taimaka ma wanda ka zaɓe, ba wanda bai zaɓe ba. Wannan shine. Sannan kuma na biyu, in ka tsaya ka dibi su waɗanda ake magana cewa masu madahun iko, kama da waɗanda aka zaɓa, misali 'yan majalisar tarayya, sanatoci, gwamnoni da 'yan majalisar jiha da dai sauransu. In ka tsaya ka dibi siyasa a su, kamar da kace wasu mai da hankali, gaskiya na ba ƙarya na ba, duk wanda ke da zil yau shi dawo siyasa karo na biyu, to ba abin da a gaba ne Illa yana za a iya in tara kuɗi don siyasar nan, saboda yanzu kowa ya san siyasa in baka da kuɗi baka ma iya yin ta. Shi ko wanda ka ganin cewa bai siyasa, ƙoƙarin yake za in tara kuɗin riƙe abina in ta in kasuwanci. So duk wannan ba shine abin yi ba a nan. Shine abin da abin yi a nan shine kuma wanda yake mu 'yan ƙasar Najeriya muke, ba mu da ƙasar ta wuce muna Najeriya. Yana da kyau idan ma za ka yi takara, to ka ci gaba da hidda abin da ka samu ka taimaka mutane, domin kana son ka dawo a sake zaɓen ka. Ka gane ko? Sannan wanda ka niyyar barin zaɓe, ai ba ƙare ba. Shina yiwuwa ka ji baka iya zaɓe yanzu, ka sauka ka riƙe abin da ka aje naka na zuwa gaba za ka ji bare kai bare ka dawo. To dukansu da wancan da ke son bai son takara da wanda son takara, kowa sai ya ɗebi abin da ya samu ya taimaka mutane. Wayo bai yi, saboda ko kai wayo yanzu, zuwa gaba zaka ji siyasa haka son kai. Ka gane magana? Ai ƙasar Najeriya yanzu kowa ido ne ya buɗe. Yau ko ɗan ƙauye in ka te baka ce mai wai ba ƙauye, kallon ka ɗaya zai don ya hika san abin da ma ya kai. So yanzu kowa ya waye. Su 'yan Najeriya suna kallon Najeriya ta canza, su 'yan jiha suna kallon jiha su ta canza, su 'yan mazaɓa kamar mazaɓu kenan suna ganin mazaɓun su, wai local government suna ganin ƙananan hukumin su sun canza, su ko wanda an mazaɓu suna ganin mazaɓun su sun canza. Yanzu komai ya canza. Babu abin da ka iya tahiya da siyasa wanda ya wuce taimako cikin siyasa. In ana siyasa babu taimako, to siyasa ma tana iya rugujewa. Don haka dole sai an ci gaba da taimako. Sai kaga ko shi ana ta faɗa a ce ai ba mu son wani wani kaza kaza kaza, ba komai na ba. In kana alheri babu wanda zai ima wani abu, wallahi kun yi ba a ma. Amma in baka alheri sai ka iske babu ruwan kowa da kai.
To yanzu bari mu ɗauki batun ya to halin da ƙasar take ciki. Wasu da suna tunanin cewa a fara shirye-shiryen zaɓe tun yanzu, musamman ga su 'yan siyasa da kuma masu riƙe da mukaman siyasa, kamar sun so suna nema su riga malam masallaci, duk da cewa ita kanta hukumar zaɓen nan ta riga ta koka a baya. Ana ganin kamar lokaci ne da ya kamata ce a mai da hankali wajen yin ayyuka na ci gaban ƙasa da kuma raya ƙasar ita kanta, musamman batun tsaro ɗin nan, wanda yake shine batun abin da aka fi kuka da shi a sassa da yawa a Najeriya. Ku za ku ga inda suke da tsaron ba su da yawa, inda suke da matsalolin tsaron ma kamar sun fi yawa. Da kuma batun yanayin yadda ake fama da ƙangin talauci a gurare da yawa saboda taɓarɓarar tattalin arziki. Sai ake ganin kamar wannan ba shi ba ne a gaban su masu madafin iko, su siyasa suka sa a gaba. Kana ganin anya ba wayannan abubuwan ya kamata yanzu a ce a jawo hankalinsu su ba da ƙarfi maimakon a ce sun mai da hankali wajen karkata kan harkar siyasa kuwa?
Eh, gaskiya na. Ai kaga shi yasa ni ya magana na ce ma ai ita ƙasar Najeriya yanzu kowa ya waye. A Haji Aminu, siyasar da ake yi yanzu ta ƙasa, ƙasar Najeriya dai, Najeriya dai, ƙasar Najeriya, ina mai tabbata ma kashi 80 cikin 100 duk waɗanda kaga an zaɓa yanzu, to mutane na masu iya taimakon mutane. Da inda an ka hito sai kaga ɗaya an zo an ma mutane kamar wawayu, a zo bakin runwa lokacin babu harkar katin zaɓe da sauransu, a to a cika akwati, ko baka ci ba a ce ka ci. Mutum sai kaga ya wa'adi 8, wa'adi 9, wa'adi 10, wani ma har 12 yayi. So wannan da kenan. Yanzu Haji wannan Aminu, ina so in tabbata ma yanzu akwai misali makama ga Yobe, akwai ɗan majalisa wanda Shushana ma hito, wanda yake saman kai lokacin da ya ga wannan yaron ya yi fasta, dariya ma ya kama yi, wannan Shushana mi a gare. Amma cikin ikon Allah mutane sun gaji da wancan, saboda ya yi tai ya yi hasso ko takwas na ina ganin a tarihi a Yobe State. Sai ga Shushana nan yanzu, in ka Shushana nan baka ma gane shi. Ko da ya zo in ka kalle ma dai ya san inda hito, shi talaka ne sauransu, amma yanzu in ka dibai ya samu ya yi jiki ya buɗe da sauransu. So ita siyasa duk lokacin da ka zancewa kana cikin al'umma, so babu abin da ya kai ka zauna kusa ga talaka, musamman 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar dattawan Najeriya, sanatoci kenan. Yanzu kai kana ɗan majalisar tarayya, kana da misali local government kila uku ko huɗu, to ni ina ga babu abin burgewa gare ka wanda ya wuce ka koma cikin talakawa nan naka, ma'ana wa'annan wanda suka zaɓe ka, ka sauke musu wannan nauyi da yake bisa kanka. Domin in ka je ka yi wannan, to ka shiga cikin talakawa kuma talauci zai rage. Yanzu a Najeriya muna da 'yan majalisar tarayya ina kusan 300 da wani abu, ko ba haka ba ne? 300 da abu. To in ka tsaya ka dibi wuraren da suka wakilta, idan kowane ɗan majalisa yanzu wanda muka zaɓa a nan ƙasa Najeriya kenan, duk wanda muka zaɓa ya koma mazaɓa ya taimaka mutane abin da ya samu, to talaucin nan, Haji Aminu, zai rage. A dawo sanatoci su ma su koma, kowane sanata ya koma mazaɓa te wannan local government. Akwai mai sanata, akwai mai local government 8, akwai mai local government 7, akwai mai local government 6, akwai mai local government 5. To in sun hukuma su ma suka taimaki mutane, Haji Aminu, to sai ka ga jiha gwamna bai ma shan wahala. Ka gane magana ko? Amma to sai ka iske a ga jiha sai ka sai kowa gwamna ya son gani, kowa gwamna ya son gani. Ba sai bana ce sai ga gwamna, saboda gwamna shi abubuwa su yi mai yawa. To me amfanin wakilai? Babu abin da an raihuwa ga siyasa irin wakilai, sanatoci, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha Da sauran mukarrabai na gwamnati wanda ya kamata su hito su ci gaba taimaka ma talakawa, sai kaga shu kowa ya shu. Amma Haji Aminu, idan ya zama na cewa yau misali mu kama kamar ga jiha, a ce yau da gwamna bai nan, jiha ko ba a yi, sai dole sai gwamna ya dawo, kaga ba daidai ba ne. Kuma wai gwamnan ga wa'anda tare da shi, musamman mukarrabai ne da kowa kowa ya taimaki kowa, amma kuma sai ka da cikin su kowa bai taimakon mutane. So dole dole koyo shi sai ka kuka da talauci da matsaloli na rayuwa sun yawa ga kowace jiha. So abin da muka kira a nan shine muna ƙara kira ga 'yan majalisar tarayya da sanatocinmu na tarayya da kuma masu madahun iko kama da ministoci, saboda yanzu kaga gwamnatin shugaba Tinubu ba a taɓa gwamnati ta ba da ministoci daidai wannan suka cika ba, wasu kai yawan na shugaba ƙasa ta kai Tinubu ba, domin shi Tinubu ɗan siyasa ne kuma yana son ya buɗe siyasa. To idan kana minista aka baka, dole ka hito ka taimaki mutane, dole dole. Yanzu misali cikin magana da muke, ba wai ina son in campaign ba, zan faɗi wata magana game da shi ministan mu na Kebbi State, shi da shugaban Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wanda yake shi minista shine ministan kasafin kuɗi, wanda na ga yana ta borehole borehole ƙauyuka, wala abu ne mai kyau. Amma ni ina ba da shawara, abin da ya sa muka zo da muke faɗi domin hirar mu ta kai kai tsaye, wani lokaci kai ma ha ganin su ma za ka kaɗan wahala baka samu ganin su ba, amma in ka zo kai program abin zai kai, ba suka bace, gaskiya ce. Wayannan borehole ɗin da yayi borehole kuma yayi abubuwan da sun ka dace. Amma ni ina ba da shawara, ni to fahimta abin da na gani, yan siyasa muke, duk abin da za a yi na siyasa ya kamata a sa yan siyasa ciki ne. Yanzu idan ka zo ga mazaɓa za ka yi borehole, akwai ɗan majalisa na
Na jiha.
Na jiha, yauwa.
Da na tarayya.
Akwai, yauwa, akwai chairman na local government, akwai kansila. Ya kamata waɗannan in za a wannan borehole a wannan mazaɓa, in borehole bai za a yi na ruwa wanda federal government ta kawo, ya kamata ce suna a idanunka. Duk wanda za ka kawo ga siyasa, wa'yan ga sun hishi haƙƙi ga wannan mazaɓa. So amma a sai mun ga wasu ɗaya na katuwa suna aiki wa'anda kaga ya kamata a sawo. So muna kira ga mai girma minista kasafin kuɗi, to Allah in za a ci gaba da waɗannan rijiyoyi, a yi inviting 'yan majalisar tarayya, a yi inviting ciyamomi, a yi inviting kansoli su shigo ciki, sannan a yi inviting a ciyaman na mazaɓa, wannan mazaɓa a kira shi ma ya shiga ciki. Saboda abin da amfanin wannan, kaji Umar, ita siyasa ta waya Haji, sorry, Haji Aminu, wato ita siyasa ta mukai, idan muna sauke falari, muna taimaka ma masu abin nan talakawa wanda suka zaɓe mu. Idan muna siyasa ba mu jawo irin ɗan majalisa, chairman, kansila da chairman na mazaɓa, ba a jawo su. Za ka iske wani zai ce ɗai a zo kila inda an ka zo, kasan siyasa gida biyu ta yanzu, muna ADC, muna APC, kuma akwai PDP, ko ba haka ba? To za ka iske kila an kai borehole ɗin nan, kila shi APDP su ma hewa, to sai su ce mu an ka an kawo borehole ɗin, kaga tunda ba su ga wani babba ya to ya tsaya ba. Amma yanzu in ga wuri aka zo aka ga chairman, ga ɗan majalisar jiha, ga chairman na mazaɓa, ga shi chairman na yau 'yan siyasa dai gaba ɗaya, ga wayannan na wannan wurin sun zo gaban su an kai komi suka diba, to zai boosting moral ɗin siyasar mu.
'Yan siyasa da
Ka gane magana ko? To irin wayannan abubuwan suna da kyau, amma ya kamata in za a yi su a kyautata yin su domin su taimaka ma siyasar mu.
To ina ganin bari mu duba batun abin da ya shafi tsaro a ƙasa kamun mu je ita kanta jihar da ka fito, jihar Kebbi, tunda ita ma ina ganin matsalar tsaron nan bata batta ba, tunda jiha ce ta fito daga shiyar arewa maso yamma, kuma kusan jihohin arewa maso yamman nan za ga can nan ne wato kalubalen tsaron nan mai fi kamari. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ana ganin kamar ita ma bata yi abin a zo a gani ba ta fannin tsaro, wanda ke kuma shine babbar matsalar 'yan Najeriya. To ba ganin cewa idan hakan ta tabbata misali, wannan shi ma kan babban gibi ne kuma cutar babban matsala ce ga ita kanta gwamnatin wajen rashin yin abin da ya kamata?
Gwamnati mai girma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ta taka rawar gani sosai sosai wajen harkar tsaro.
Ta yaya kenan?
Yauwa, dalili a nan shine, ai in ka tsaya ka dibi inda muka fito, mu 'yan arewa ne kuma nan ne yankinmu. To babu wanda zai zo ya muna ƙarya da yankin arewa. Domin shugaban ƙasa ya tsaya nazari ya ga wannan yankin mun yi wahala ga harkar tsaro bisa ga ko'ina, kuma kowa ya san haka nan ne. Kuma cikin ikon Allah da yardarsa, shugaban ƙasa ya yi nazarin cewa ministan tsaro babba zai ɗauko shi daga nan yankin Yawwa.
arewa maso yamma.
Kuma shi ma ministan tsaro ƙarami shi ma daga nan yake. Shi ma National Security Advisor ai ɗan arewa ne.
Tamam, me yasa suka kasa yin abin a zuwa?
Ina son zan kai ka. Ai su mutanen Najeriya, waton koyo shi idan za a yi jojin magana, to a tsaya a dibi abubuwan da aka yi, ba abubuwan da ba a yi ba za a zo a kawo ba. Kai ka sani, na sani, nan shugaban ƙasa ya yi nan da wata 7 da suka wuce, na sani, ka sani, shugaban ƙasa ya tara duk Wani wanda adda matsayi a fannin tsaro ya ce su koma a Zamfara State su kwanta. Abin da ya kaso shi na son dole sai an kame shi Bello Turji, ko a raye ko a mace. Kuma ka sani na sani wannan lokacin nan Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, Haji Aminu.
Amma sai kasa.
Wannan lokacin na sani ka sani, sai da an haka rana akwai babban kasuwan gumi wanda ya mahai Bello Turji ma hatsari, shi ya Halilu Sububu.
Amma shi shugaban ba su biyu ce a
Bari in kare, bari in kare, bari in kai ka. Wanda sun taɓuka rawar gani sosai sosai, wanda har ya zamana shi Bello Turji ma ya yamma hijira, ya bar ma wurin ya koma wani yanki saboda abubuwan da matsin lamban ya mai yawa. Wanda yake duk lokacin da ka ga ana aikata abu, ai da ƙarshe shi Bello Turjin da kai ne ai ya kira a zo a zauna a yi sulhu. Ita gwamnati ta ƙi yadda a zo a yi sulhu da shi, saboda ba zai yiwu ba ne a sulhu da kai kuma kana ci gaba da ka mutane, kana kidnapping su, kuma kana ɗaukar mutane kana su kamar awaki, kana ta kashe su. Ka gane ai. So kuma cikin ikon Allah da yardarsa, ina faɗa ma strategies ɗin da an ka bi na harkar tsaro a ƙasa ga wannan lokacin nan gaba ɗaya, ba ina magana yankin mu ba, gaba ɗaya har kudu har ko ina, wannan lokacin nan sai da an kai kusan wata 7 babu wani abu da aka ji na harkar tsaro in bayan yanzu. So yanzu ina so in ƙara kira ga 'yan Najeriya, shi harkar tsaro ba siyasa ba ce, kuma bai kamata mu mai da harkar tsaro har kai siyasa ba, domin mu 'yan Najeriya ne, ba mu da ƙasar ta kamar Najeriya. Zaman lahiyar Najeriya shi a zaman lahiyar mu, tashin hankalin Najeriya shi a tashin hankalin mu. So ya kamata 'yan Najeriya, musamman 'yan jam'iyyar adawa na ADC, waɗanda su sun fi kowa yawo suna cewa ai babu tsaro, babu kaza, babu kaza, waɗanda 'yan kaza ka dibe su duk sauran mutane su dukansu su 'yan ADC ɗin, in ka kasa su kashi 100, kashi 90 duk 'yan tsohon gwamnatin Buhari na. Kuma tsaron gafa gado ne muka yi, ba wai Tinubu to iske, Tinubu ko to iske tsaron gafa. Tun lokacin shugaban kasa Goodluck Jonathan ake ana fama da matsalar rashin tsaro. Sannan lokacin da shugaban kasa marigayi shugaban kasa Buhari na bisa kan mulki, su da suke nan suna magana su kawo muna wani taimako da suka yi ma harkar tsaro, babu shi. Alhaji Aminu, babu shi. Ka gane ko? So shi tsaro da ka gani ba sasantar da shi ake yi ba. Tsaro ana roƙon Allah ne a kama na kowa ne. To amma in ka hito kana kiran wai kana haɗi wai don ka aibata ƙasarka, a ƙasar Najeriya babu tsaro, a an yi kaza, an yi kaza, to abin yana ma ka, domin ba haka aka fata ba. So ya kamata mutane su san cewa tsaro ba siyasa ba ce. Tsaro ana ƙoƙari. Yanzu misali, su kowa ya san jami'an tsaro na ƙasar Najeriya, kama da sojoji, 'yan sanda da vigilante da 'yan sa kai da kowa kowa na ba tashi gudunmuwa, kuma kowa ya sani. Amma duk kaji dan adawa to ya magana, babu inda dan adawa to ya ce ai shugaban hafsan sojojin Najeriya muna jinjina ma don ka ba da, don ka yi kaza ko kuma kaza ka ƙoƙari. To ya kamata in har gaskiya aka son a yi ba siyasar da abu aka son a yi ba, to a jinjina kuma a yaba ma jami'an tsaron Najeriya bisa ga ƙoƙarin namijin ƙoƙarin da annan suna yi. Kwanaki na ga hirar shi abin nan mai magana da yawun sojojin Najeriya, Janar Gusau, irin abubuwan da ya haɗi, matakin da an ka ɗauka da komi, don lokacin an yi takin ne cewa ai hafsa shugaban sojojin Najeriya ya ce 'yan Najeriya kowa ya kare kai ne. Ya ce ba haka yake nuhi ba, ya ce yana nuhin kamar misali yanzu muna gamsu da hirar da ya wallahi da DLC Hausa, kuma na gamsu da hirar da ya da Kaftan TV. Ya ce abin da suka yi magana a nan shine, yanzu ni ina tahiya misali, ka za ka da waya biyu ko waya uku, kawai wani sai ya wasu ɗaya mutum biyu su ɗaya su an shi waya, muna su ƙarfi. To sai to wurin nan zan cewa wai in buga wai babu tsaro. Ya kamata in yi yunƙurin kare kaina wurin na, akalla ina da iya wani abu na ko wani abu wanda zan iya amsa kayana.
Kamun kila ko ka samu taimako daga baya.
Yawa Yawa ko da yawa. To shi abin da yake nufi kenan. Amma su 'yan Najeriya daidai kuma su 'yan adawa kenan sun ji ai maga sun ce an ce wai kwa ɗauki bindiga, babu inda ya ce a ɗauki bindiga, babu inda ya ce a mallaki bindiga. Sannan ita bindiga ma mallakar ta ai tana sharuɗa. Najeriya muke, akwai doka. Yanzu ni an hagan da bindiga haka ɗai, dole sai an kama ni, sai na bayani na samu ta, in sai ta ne ga wannan sai ta, ka gane ko? To in ba haka ba kuma kaga zan fuskanci doka. To ya kamata 'yan ƙasar Najeriya su ci gaba da wa gwamnati shugaban ƙasa Tinubu adalci. In sun haga abin da ba daidai ba, ba haka ya kamata su yi ba. Ai akwai wurare da yawa. Yanzu misali kamar shi Janar Gusau ya ce ko hatibu take, in ka son jin ƙarin bayani matakin da suke cikin tsaro, in ka je zai baka, ko in ka kira zai ɗauka. To duk waɗannan abubuwan ya kamata a yi su, amma ba a kama to a ce ba mu da tsaro, ƙasar mu kaza, ƙasar mu kaza. Yanzu a Najeriya in ka tsaya ka diba yau, in kana Libya, kamar yadda faɗa ma, yau in kana Libya ko kana South Africa ko kana Kenya ko kana ina, ko yoshi in dai kai musulmi ne, baka ma iya hitowa gidanka je masallaci ka je kai sallah ka dawo, saboda rashin tsaro. To Najeriya muna tsaro sosai bisa ga waɗannan ƙasashen.
So kuma muna ƙara roƙon Allah, waɗannan shugabanni da muke da su, Ubangiji Allah ya ƙara ba su dama su ma su ci gaba da ƙoƙarin da suke yi, domin muna yaba ƙoƙarin su kuma su ƙara ƙoƙarin da suke yi domin talakawan Najeriya su samu tsira.
To ina ganin bari mu je ga ɓangaren wato hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora a cikin shirin. Musamman mu duba batun sha'anin harkar tsaro a ita kanta jihar Kebbi wata fito daga shiyar arewa maso yamma, da kuma wasu irin tsare-tsare da sauran makarraban gwamnati suke tafiyarwa, har ma da irin tsare-tsaren da ake don ganin cewa wato zaɓen 2027 ya zama zaɓe sahihi fiye da zaɓukan da aka saba gani a baya. Da haka nan nake cewa ku saurare mu, idan muka dawo kan za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na wato Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma muna tattauna ne akan batutuwa da dama, musamman ma batun a dokar zaɓe da majalisar ƙasa take son ta ga cewa an yi mata kwaskwarima don a rage lokacin da ake gudanar da zaɓe, inda za a dinga gudanar da zaɓe aƙalla wato watanni 6 kamun ƙarshen wa'adin gwamnati, da kuma sauran batutuwa da shafi batun shirye-shiryen zaɓen kansa, har ma da sha'anin harkar tsaro a gwamnatin tarayya da kuma sauran gwamnatin jihohi. Da haka muna tare ne da Honorable Faruk Abubakar Soja, wanda da shi muke tattauna akan wannan shiri, kuma za mu ci gaba da ɗorawa daga inda muka tsaya. To Honorable Faruk, bari mu duba batun sha'anin harkar tsaro a jihar da ka fito, wato jihar Kebbi. Kasancewa kamar yadda faɗa tun da farko, ita kanta jihar Kebbi ba za a ce ta kuɓuta ba ne daga ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a ƙasa, musamman ma ita kanta shiyar arewa maso yamma, saboda a yanzu haka idan aka duba yawan jihohi nan ne suka fi yawa, kuma sannan wannan yawan ma al'umma da kuma yawan faɗin ƙasa ma da nan ne suka fi yawa. Sannan kuma matsalar tsaron ma an nan tafi kamari. Ita kanta jihar Kebbin mun ga ɗauki ba daɗin da ake ta yi akan batun tun da aka taso daga Lakurawa zuwa har yanzu 'yan ta'adda, za mu ci hanyar jihar wai ba da wai ta zama wai babu matsalar nan ba ne gaba ɗaya. Saboda haka ya jihar Kebbi take ciki a yanzu? Musamman muna ganin akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da ke fita daga wannan jihar akan wannan matsala ta tsaro.
To alhamdulillah, Haji Aminu, gaskiya jihar Kebbi kamar da na faɗa ma, wato wani lokaci in an kai magana harkar tsaro, ni ina jin kunya, muna jin mamaki yadda na ga wasu na tuhuwa suna magana game da wai rashin tsaro a jihar Kebbi. Domin a mu a jihar Kebbi, tsakani da Allah, Allah ya ba mu gwamna jajirtacce, haziki, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda tsakani da Allah tun ran da wannan bawan Allah ya zama gwamnan Kebbi yau shekara 2 da 'yan watanni, tsakani da Allah bai da abin da ya samu gaba ne kuma ba priority sosai wanda ke harkar tsaro. A dalilai na ko a nan shine.
Amma kulle tana biyan kuɗin sabulu?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Yawwa, in an kai magana tsaro a jiha, so abin da za a tsaya diba a ga shugaban jiha kamar gwamna kenan, wani mataki ya ɗauka a jihar ta yi. So in kaɗa ka dibi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shi a gwamna na farko a duk faɗin Najeriya wanda ya fara sayan motoci, manyan motoci, ya kai ma kowace ƙaramar hukuma da muka ita. Muna da ƙaramar hukuma 21 a jihar Kebbi. Manyan motoci.
Wane motoci kenan?
Na yaƙi na sojoji kenan, wanda an ka kawo an ka ba sojoji, da mashina da aka kawo aka ba sojoji, wanda babu dare da duk inda abu ya faru da ya ji abu ƙyas, to mai girma gwamna ina faɗa ma ba zai kwana ba sai ya sheƙa da gudu ya je ya isa nan. To abin kunya ban ce abin kunya na, abin kunya ne yau a ce a waye gari, don na ga wata jarida kin jarida inda shi tsohon minista, shi Prime Minister Abubakar Malami San, inda yake kalubalantar jihar Kebbi ko kuma yake lalata jiha ta da kai ne bai sani ba, don ba Kauran wani haka aibantawa ba, kuma ba mutanen jihar Kebbi kai na kalaka kanka, saboda jihar Kebbi baka jihar ta yi ma ita na an ka ka na kowa naka yake. To in ka je ga gidan jarida kana cewa jihar Kebbi wai babu tsaro, wai an kai ma a ta kai ma kaga kai magana da kai kanka sai ka ji kunya ma da kanka daga baya. Domin mu a jihar Kebbi ina mai tabbata ma, yes, ai matsalar tsaro akwai ta ko ina, amma to mina na aka ɗauka, wani hoɓɓasawa aka yi, wani hoɓɓasawa mai girma gwamna ya yi? To mai girma gwamnan jihar Kebbi, ina mai tabbata ma ko wanga abu da aka yi kwana-kwana ba daɗe ba a arewa local government muhara daga can inda Lakurawa ke shigowa, don Lakurawa ai mutane ai daga Nijar suke, mutane Nijar ne waɗanda ke faɗa da ƙasar abin nan Faransa da Niger kan matsalar tsaro, kowa ya sani, kan matsalar shugabanci wanda kowa ya sani. Ba mutanen mu ne ba a nan ba. Saboda za ka ga mutanen mu ne a nan ba, su wa'annan sun to ba abin suke su kwashe shanun mutane kawai su tafi. Ai ba suna kashe mutane ba, wanda suka kashe mutane. So ya kamata to su kuma sun taho yanzu sai ka iske ba su ma kashe ma kai jami'an tsaro, sai su iske ka wani ma sun kalba bai mutu ba, sai su sa yuka su kwada su sassare shi. Amma dai shi mai girma gwamnati duk abin da ya faru za ka ga da gudu ya sheka ya yi takulin wannan issue, ya ɗauki mataki. Sannan kakamanci mutane sun gaza yin adalci, shi Malami ya gaza yin ma mai girma gwamna Ƙauran Gwandu adalci. A nan Arewa local government, lokacin da aka akwai lokacin aka samu wata matsala ta su Lakurawan ga, wallahi mai girma gwamna nan ya buga waya direct daga defense headquarter, aka kai jirage. Duk wanda yake wannan yanki ya ga jirage gaba ɗaya cikin dajin nan. Duk wani wanda ka sace ɗanya cikin dajin nan, wallahi gudu yayi. Aka anso shanun mutane, aka anso mutane, aka kidnapping. Ina mai tabbata ma. Sannan abin da ke faruwa a yankin Zuru, mai girma gwamna bai zauna ba, shi ka zuwa da kai ne ya ta zauna wurin nan. Abin da ke faruwa a yankin Yawuri Emirate, shi ke zuwa da kai ne ta ya zauna. Duk inda ka sani a cikin jihar Kebbi, babu inda mai girma gwamnan jihar Kebbi bai zuwa kan harkar tsaro kuma ya jajanta kuma ya tsaya ɗauki mataki. Mi an mataki sai ya tambaye su mi an matsala, harkar abin hawa kama da mashina ne, motoci ne, babu waɗanda mai girma gwamna bai kawowa. To ba shi an magana ba. Yanzu kai ni ina so in tambaye ka a matsayin ka na ɗan jarida a nan, don Allah kuma ka yi ma jihar Kebbi adalci kuma ka yi ma Najeriya adalci bisa ga tambayar da zai ma. Ai kana mata kai ko ka taɓa ganin lokacin akwai dama wata kai wadda shi tsohon minista ya samu lokacin shi prime minister, shi Malami, lokacin Buhari? Ka taɓa jin inda ya te kai kokwara shinkafa ya jaje ga inda aka kai abin ga bandits suka yi ɓanna a jihar Kebbi? Shina ko Attorney General na ƙasa, ka taɓa ganin inda taka ya tai wata local government ya tai jaje? Babu.
Amma kusan kamar
Bari kai ka, bari kare, bari kare, bari kare, bari kare. Ai idan ka zo kai complaint ɗin tsaro a yanzu, to kai lokacin ka za a challenge ɗinka. Kai miya na kai fannin tsaro lokacin da kana prime minister? Dan ba ko minister hake ba, kai prime minister hake, don kai shugaban kasa. Saboda takarda haka shugaban kasa ya sa hannu, kai prime minister. To wani abu na kai ma jihar Kebbi wannan lokacin?
Ministan tsaro dai.
A'a, prime minister ne.
A'a, ba a prime minister can baya.
A'a, Ai a matsayin aka bari kai ka, bari kai ka, a matsayin aka bari kai ka, ya hada minu, a hada minu aka ja. A matsayin minista ko mai cikakken iko, shina da damar shi kira waya cewa jiha ta ga abin da ke faruwa gare ta. Amma sai yanzu da ka tobe dan siyasa, kaka son ka to ka aibatan jihar ka. To don Allah muna kira ga prime minister ya ba alakanta Abubakar Malami SAN, shi da wadda shi a jagoran ADC ta jihar Kebbi, wanda mun san ADC ga in faɗa ma wala ko ƙarfe 12 ta kai na rana ko zaɓe za a yi. So muna faɗa mai cewa ba alakanta a siyasa, ya ba alakanta siyasa da abin nan harkar tsaro.
Amma misali
Bari kai ka, harkar tsaro ta kowa da kowace. Kuma harkar tsaro, shi mai girma gwamnan jihar Kebbi babu abin da haka yi mai. Kai na za ka wa kanka, don in yanzu ka ce ka ɓaci jihar Kebbi kan harkar tsaro, kai na ka ɓaci kanka, don kai baka da jihar ta kai ma jihar Kebbi. Yau in jihar Kebbi babu tsaro, to ka buga ka koma Enugu, ka kwashe kanka ɗiyanka da kowa ka koma Enugu.
To misali
sannan zaka ja kai kana magana cewa kenan a zaɓe ka, kai za ka kawo tsaro kenan. So wannan shirme na wannan ina to yanzu ya kamata mutum ko maki Allah yake. To in mai girma gwamna ya taɓuka ya tahi tsaye ya yi wani abu ga harkar fannin tsaro, ka hito ka faɗi cewa mai girma gwamna ya yi ƙoƙari, amma ka ce gaba ɗaya jihar Kebbi wai ba ɗauki mataki ba, wai ana sakin ɗinka, wai kaza kaza kaza, to wannan ka sa siyasa ƙarara. Kuma mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, tsakani da Allah baka mai adalci ba.
To amma
Domin bari faɗa ma, domin gwamnonin ga da aka gare mu, Kebbi, Sokoto, Zamfara, babu wanda ya kai gwamna ɗauka harkar tsaro da tsakanin da Allah. Kakka matsayin kai kakka manta, yanzu mu dibi Zamfara. Zamfara akwai lokacin gwamnati ɗin da yanzu irin Shinkafi, Zurmi, wallahi ko zuwa can baka yi. Amma baka taɓa ganin wani ɗan Zamfara ya hito ba don kuɗin mulki ya ce wai Zamfara babu tsaro ba. Misali, kamar wanda yake bisa, kamar wanda ke takarar gwamna.
Amma wani faru bari tambaye ka mana, kai ma ka gamsu cewa yanzu akwai tsaro a jihar Kebbi?
Amma yanzu aka Kwarai da gaske.
Yanzu yau faru idan aka ce ka ɗauki mota ka tafi ka buga, ka je za ka iya zaga duk ƙananan hukumi, kana magana cewa Kebbi tana da ƙananan hukumi 21, Za ka iya zaga kai kaɗai ba tare da jami'in tsaro ba, kowace lokacin shiga ko ina kuma lafiya hankali
Babu inda ba zuwa. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai ina son zaka ja, ai abin da son faɗa mutane. Shin a in ka to ka ce babu tsaro, to sai a tsaya diba a gani. Gwamnan jihar Kebbi, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu, shin wane mataki ya ɗauka harkar tsaro? Sai shi kuka mai wannan adalci. In ka haɗa tsaro, to ko adalci kai mai adalcin cewa mi abbe yi ba. Ko nan shekaran jiya an kawo mashin sun yi 200, an kawo motoci sun yi 50 na yaƙi na sojoji, wanda ko ya ga lokacin da mai girma gwamna har karanta su ga jami'an tsaro. Sannan in ya tega karamar hukuma yana da matsalar tsaro, zai tambaye su miya na matsala, a ce musu sojoji sun yi karanci, nan zai buga waya kuma ya ba da rabti a kawo wani sansani a ƙara wannan local government din. To ya kamata mutane su yi adalci.
Haka bane faɗa ma, harkar tsaro ba harkar siyasa ba ce. Mu ba alakanta tsaro da siyasa. Saboda yanzu shi Prime Minister, shi Abubakar Malami, da ya yana maganganun ga inda ba takara ya kai ba, wala bai magana ga. Saboda shekara ta nawa? Ka bani faɗa ma, babu gida guda inda an ka mutu wani ƙauye ko Kangiwa ko Augi ko Zuru ko Yawuri ko ina inda ya taka ya ce na tura kawo shinkafa na jaji. In kuma akwai shi, na ƙalubalance duk da shi da mutane ne su kawo bidiyo guda ga inda ya jaji ya kai abinci. Kuma ya ce da an kashe ina musu jaji. Sai yanzu
Amma su kamar su sauran jami'an tsaro da ke wannan jihar ta Kebbi, tunda mun san cewa akwai hukumomin tsaro da yawa. Walau tun daga sojoji, akwai hukumomin tsaro na 'yan sanda, akwai na 'yan civil defense, immigration, duk da sauran, da har ma 'yan sa kai na san akwai su a jihar Kebbi. Su wani irin gudunmawa suke bayarwa ta fannin tsaro a cikin jihar? Kun gamsu da irin aikin da
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Aka bani faɗa ma, yanzu haka akwai dazuka cikin Zuru inda 'yan sa kai suna nan ko ina cikin lungu da saƙo cikin wannan dazuka cikin wannan sunkuru. Yau in 'yan sa kan nan babu su, mai girma gwamna shi constitution ɗinsu, shi ɗauke su, shi ka ba su albashi. Ka gane? Kuma ya ba su abubuwan hawa, suna can suna aiki. Yau in ka jaye su, a da ayi wurin nan yana da yawa. Kai, an yi lokacin da su kansu bandits ɗin ba su ko son ganin waɗannan 'yan sa kai ɗin. To duk waɗannan effort effort na mai girma gwamna duk an ɓoye su, an yi shu, an ƙyale. To wannan shi ya haiko min cimin rai. Ni ka ga nan da ka ga nan, wallahi ina faɗa ma, ko ina jam'iyyar APC ko ina bayan mai girma gwamna, in ba zan zo in ce ba ai ba. Amma an yi, ko mai girma gwamna ya yi. To ya kamata mu ba alakanta harkar tsaro da siyasa. Saboda babu wata magana da wani ɗan adawa da zai tuwa kawo ma ya ce jihar ya tsaro, wala duk siyasa ta. Saboda ai duk jam'iyya guda muke inda an kai to sai da kai ta kasan tsaro.
Ita jihar Ita gwamnatin jihar Kebbi a yanzu, za mu iya cewa ita kamar ta karkata ne a ɓangaren tsaro kawai, ko sauran bangarori ma da ke da matuƙar tasiri, musamman idan muka ɗauki batun sha'anin harkar ilimi kansa da kuma kula da kiwon lafiyar al'umma, abubuwa ne da kuma harkar noma, saboda an san jihar Kebbi da harkar noma.
Don kana son takarar gwamna. Kwarai da gaske.
Wato wayannan bangarori guda uku nan, misali mu ma ajiye sauran bangarori a dan da akwai su masu ɓangarori musamman masu muhimmanci, amma dai mun fara da wayannan da ba zai yi a ce gwamnatin ko ina ta yi ƙarfi kuma ko ina ta kammala ba, musamman cikin shekaru 2 ne da 'yan watanni, tunda akwai sauran lokaci. Wayannan bangarori, misali mu ɗauki batun harkar kiwon lafiya, sannan kuma batun sha'anin harkar ilimi kansa, da kuma bunƙasa sha'anin harkar noma domin baiwa manoma dama ta yadda za su ƙarfafa tattalin arzikinsu. Yaya nan wannan wani hali ake ciki?
Ai duk Najeriya babu jihar da aka damu da harkar noma kuma aka damu da manoma irin jihar Kebbi. Wato mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu, shi na cikin dalilin da ya sa muka so ne kuma muka goyon bayan 100%. Saboda tarihin jihar Kebbi gaba ɗaya, jihar Kebbi mun yi gwamnoni tun Garkuwan Yawuri har zuwa shi mai girma gwamnan Kauran Gwandu. Ba mu taɓa gwamnan da ya taɓa ba manoma taki kyauta ba sai Kauran Gwandu. Ba mu taɓa gwamnan da ya taɓa ba manoma kayan injimukan ban ruwa na masu sola na rani da iri da kayan noma kyauta sai mai girma.
Amma an ba da su wadatattu?
Kwarai da gaske an ba su wadatattu. Sannan mai girma gwamnan Kauran Gwandu ba na ɗaya tsaya ba. Duk wani abincin da kasa ana ba su a jihar Kebbi, da kama jami'an tsaro da SS da kace da su kwasan da kowa, mai girma gwamna abinci kyauta yake ba su. Bai ansa kuɗin kowa. Duk abin da za a ba su a jihar Kebbi, in dai abin da shi harkar noma na a jihar Kebbi aka ba su, a kyauta ake ba su a lokacin Kauran Gwandu. In kuma akwai wanda ya ce yana noma jihar Kebbi an bashi bashin kayan noma, na ƙurte to ya huɗu ba dai lokacin Kauran Gwandu ba. To ya kamata duk irin wa'anga abubuwan mutanen su hito, musamman su irin su masu bidan mulki da ruhe, su haɗi wa'ayo mai girma gwamna Kauran Gwandu ya yi kaza, ba a kuma gehe ana kushe shi gidan wasu rediyoyi, wannan shirme na. Sannan yanzu in kada ka yi da kai magana harka ilimi, yanzu in kada ka dibi ilimi, mai girma gwamna Kauran Gwandu cikin ikon Allah, lokacin da Allah ya ara mai na shekara 2 na gwamna da wasu watanni, akwai mutanen da ya ɗauka da yawa, ɗalibai sun yi 2,000 wanda an kai wasu an kai su a India, wasu an kai su a Saudi Arabia, wasu an kai su a Egypt suna karatu, kuma scholarship kyauta aka ba su. Sannan in ka dibi abin nan tertiary abin nan institution ɗin mu gaba ɗaya, yawa ina gaba da secondary gaba ɗaya, karatu jihar Kebbi kyauta aka karatu. Babu wanda ka so a ce ma wai registration ina sai da biya, a'a, ko kana registration ana mara funding. So ya kamata duk waɗannan abubuwan da mai girma gwamna Kauran Gwandu kai, ya kamata a hito a jinjina mai. Shi na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka zuwa a nan Abuja, saboda ita Abuja nationwide ce. Muna jihohi 36 game da Abuja, kuma muna lokacin game 774, domin in mun kai magana wannan yan TV zai kai ta ko ina. To shi yasa muka samu sabanin ra'ayi da wasu da suke a zaune a gida, saboda in kai magana a gida ba mai jinka, ko su daga suna aibanta jihar Kebbi, nan su nan suka suna ji muka tuwa nan mu ba su ansa, don mu adire da su, don mu ka faɗa musu, saboda kun zo ne ku aibanta jihar mu don kun zo biɗan mulki ido ruhe. Wannan shine. Amma in dai tsakanin da Allah za a yi, to mutum bai yiwa a ce Kauran Gwandu da ya hau bai komi ba.
To misali a ƙarshe, ganin cewa lokaci na hararin, za mu so mu ji wani irin saƙo na musamman kake da shi ga al'ummar ƙasa da kuma su kansu al'ummar da yankin da katun jihar Kebbi, musamman akan abin da ya shafi gudunmuwar da ya kamata a ce kowa ya bayar domin samun nasarar gudanar da sahihin zaɓe a 2027.
Masha Allah. Kaga babban kirana da zan yi a nan shine ni Honorable Faruku Soja, babu wanda bai san ni ba a jihar Kebbi. In dai kana bibiyar harkar social media ko baka social media, kana bibiyar page na, za ka ga duk abin da ni zan daura shi. So ina mai so in tabbata ma Umar, mu kamar yadda na faɗa ma in sake magana, mu a jihar Kebbi tsakani da Allah, Allah albarkace mu da gwarzo, haziki, jajirtacce gwamna Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Waton koyaushe ina kallon mai girma gwamna, wallahi hato sai ka ban, saboda ko hutu bai da mai girma gwamna koyaushe ka gane ba abin da aka gaba ne illa ɗaya ga dai farin ciki ga talakawa ne. So amma babban abin da a matsala shi yasa ka ga kamar yau kwanaki wani ya zo ya magana, ga wani posting da wani ya yi a last 3 days ago, ya ce kun ce mai girma gwamna, kun ce a malamin marowaci na, to ku mai girma gwamna ya taimaki mutanen ku amma ba su taimakon 'yan siyasan ku. So ni wannan posting da na gansu da shi, tsakanin Allah na gansu da shi, saboda gwamna Kauran Gwandu ina mai tabbata ma duk wani muƙarabi ne babu wanda bai taimaka ba. Amma abin da ka ban haushi ni Faruk Soja, har to ina magana, har in tuhuna ko yaushe ina magana, kuma magana ta magana gaskiya ta, na san wasu jin ciwo amma ban damuwa da su, saboda lokacin da mun fara program ɗin ga akwai wanda har kiran mu ya ce sai ya kashe mu, amma ba mu damu da shi ba don bai yi mana komi. Mun san lalurar mu tana ga Allah, kuma babu neman abin ba Allah ba. Wato ina so in faɗa ma yanzu in ka kama muna da su Honorable Bello Kawoji, in ka kama in ka ga suka taimako ga al'umma, suna taimaka mutane ƙwarai ƙwarai da gaske. In ka dibi su Bello Ibrahim na Aliku Amirun Zoramawa, accountant general, suna taimako ƙwarai da gaske. In ka dibi SSG na jihar Kebbi, suna taimako ƙwarai da gaske. Yanzu muna da wani ɗan majalisa na jiha, Honorable Babangida Gulumbe, ko yaushe ina magana ce, saboda ni duk wanda ke yi zan zo in magana ce. Wannan Honorable Babangida Gulumbe muna hawa ta koyo shi ya kasance a cikin shiri cewa matasa na jihar Kebbi suna tare da shi 100%, saboda duk wanda zai zo ya ɗauki mutane hayar 2,000 yana ba su albashi cikin jiki ne, bai ma da albashin da ya ansa, kuma shekara kusan 2 ake kenan. So wannan ina faɗa ma in ka ba ta bako gira gaba abin da zai ma sai ka ji maki. Amma sai ka iske wasu, ina faɗa ma za ka iske mutum na yanzu misali kamar shiya ta na hito a Nasarawan, ina faɗa ma akwai wanda ni sani a shiyata, a shiya da yake nan nake nan yake, ko kwanaki ya yi kwangila ta taki, ya sai da taki an sai taki gare na kusan biliyan 2, amma babu inda cikin abin da ya samu ya cire koda mashin 5 dai haka ya ba mutane. To akwai haushi ga wannan.
To amma kai ma abin da ka samu kai ma kana bayarwa.
Ni na yi, ko ya sani ni tsaka ja ni ga wuri ma da an gana an san sai an samu, ko kaɗan wala sai an samu. To abin da da haushi a Haji Aminu, wato ita siyasa idan gwamna na taimakon ka, ni yanzu misali yau wallahi yau in gwamna ba miliyan 100, wallahi tallahi ba zan kwana da naira miliyan 50 ce aljihuna ba. Wallahi wallahi.
Sai ka rabar da
Wallahi na rabar da su. Kowa san da wanga.
Za ka rabar da sai ka dan
Shi sa masu kan haushe mu saboda saboda zaka ji Haji Umar, ai abin da matsala mu haka kashe kanmu. Kamar yanzu na ji magana ga da kai, kamar yanzu na ga wasu da aka wai ikiro wai ko sojojin baka, ni ba ma san da ma ikiro su baka Haji Aminu. Yanzu an ka ce sojan baka, me aka nuhi halan da sojan baka? Wanda masu magana kuma wanda ka ɗauka bakin jinin kowa su azama kansu, masu kare da muradin mai girma gwamna.
masu magana ne,
Yanzu ka ce sojan baka, ka kira mutane ka to kasa. Yanzu ka dibi wannan sojan baka ɗin da a wurin nan, yau mu ga muna Abuja, ba sai dan ka mun ka to Abuja ba, sata mun kai ina mun samu kuɗi mun ka to Allah ɗaya sani, ko mun zo duk mu kare mutunci mai girma gwamna. To yanzu daga cikin su yanzu akwai wanda ina faɗa ma mawaƙi na already, Allah mai ɗauka abokina na, Allah mai ɗauka yana waƙa ta ya tsaya wajen waƙa ta, amma ayan kai magan sojan baka ba tashi ta ba, saboda wanga program ba nashi na wanga program bari kai ka
ina zuwa, kada ce ko kana fara da wanda ba lokaci ya riga
ina zuwa, ina zuwa kai, ina zuwa, ina zuwa, kai hankuri, ina zuwa, ina zuwa. So bai yiwa ka ce ka ɗauke abin da ba naka ba. So ina so in faɗa ma wa'annan da an ka to an ƙirƙiro su, wa'annan mutanen masu sun ka ba su ma dama suna yabon su. Don me ya yabon su? Yanzu kai ka ce wai kana kuro sojan baka ke, ko da mun ka zo muna kotu nan, akwai wanda daga cikin su muna nan kotu Abuja, ran an ka ce an ba Kauran Gwandu gwamna, wallahi wallahi na can gidan Jami'u Aminu Banda kuka yake da hawaye ne, wayo wasu na an gaba su a sojan baka, sojan bakan wa?
To Allah ya
Akwai aka ja, akwai wanda bari kai ka ji minti guda, akwai wanda daga cikin su akwai wanda yanzu misali kamar PRO na jam'iyya, kai kaga matsayin ma PRO, to me yake cikin nan ba wurin ka na ba. Yanzu akwai tsaka ja zan faɗa mutum biyar yanzu akwai Akwai Aliyu Bandado.
Wannan ko ka faɗi su ba zan sa Su da aka aje sa lokaci Ya riga ya kawo.
Ya kamata ka ya kamata ya shigo. Ya kamata ya shigo. Akwai, ka gane, akwai Riyon Mera, akwai Riyon Mera, ya kamata ya shigo cikin wannan sojin baka.
Bari wani lokaci
Wannan ka haƙuri, akwai Riyon Mera ya kamata, akwai Abdulrahman Manga ya kamata ya shigo, akwai na Mashayi Digi ya kamata ya shigo. So Ali Bandado ina matsala maganin da shi, amma ya kamata ya shigo saboda shi mun ka wahala, kuma shi ka ɗauka ba zama kai ne. To in za a lalura ta sojin baka, a tsaya a yi adalci. Mu muna yi saboda gwamna, ko muna godiya Allah gwamna ya ji da mu, amma wani abu da za a koma gehe a je a yi don a cuci gwamna, wala ba za mu yi da ba, sai mun yi magana. Ba mu tsaron ko in ba Allah ba, wala babu wani magana sojan baka. A zo a zauna a ɗauki wani sun ka dace a sa. Ni ba sai an sa ne ba, amma akwai mutanen da ya kamata su shiga cikin wurin nan. Wannan shine. Daga ƙarshe kuma muna kuwa fata alheri.
To Allah shi to mun gode sai. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwa da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Faruk Abubakar Soja, wanda jigo ne a jam'iyyar APC, wanda kuma ya kasance tare da muka duba batutuwa dama da ya shafi yanayin tsarin siyasar ta Najeriya da kuma batutuwa dama da ya shafi ta kanta demokuraɗiyya din. Da haka, Honorable Faruk, muna godiya da wannan lokacin.
Ina godiya ni ma.
To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su ma suka ba da tasu gudunmuwar domin kawo muku wannan shiri. Ni Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar da ke cewa mu jima da yawa.